Sai tambaya ta biyun ƙarshe kenan, yake cewa wai me yasa musulmi ba su da wata murya guda ɗaya wadda za su iya tunkarar irin wannan ƙalubale na ta'addanci kamar yadda su kafirai suke da shi?
Abin da yasa ba sa da shi shine matsaloli wanda kai ma kana ciki, ni ma ina ciki. Matsaloli kan kowa riga san su. Yanzu abin da nake so ka tambaya ba shine matsalar ba, saboda kowa ma ya sani cewa ba ma da shi. Ka nemi yaya za mu yi mu gyara. Yanda za mu yi mu gyara shine irin wannan abin da muka fara din. Ba abin da yake gyara mutane su zo su zama tsintsiya maɗauriki ɗaya kamar karatu da ilimi. Wannan kuma ita ce hanyar Ahlus sunna. Cajin mutane zalla ba tare da ilimi da a ba su su gane cewa ga daga source inda aka ɗauko ba, kuma a ɗora su a nitse su so Annabi sallallahu alaihi wasallam, su so Allah, su so addini bisa ilimi ba bisa hamasa zalla ba. Wannan shine abin da yake sa mutane su kaunaci manzon Allah akan hanyar daidai, kuma har su zo samu shugabanci na gari. Bari ba ku misali. Na sha faɗa cewa dattijai yanzu waɗanda suka yi shekara 60, a lokacin da suke shekara 20, da waɗanda suka kai shekara 70 yanzu lokacin da suke shekara 25, suna matasa, suna jin jini a jikinsu, wasu na jami'a, waɗansu kuma suna gida ba su ma je makaranta ba. Tsarin yadda ake addini a wancan lokacin da tsarin jagoranci irin na addini a wancan lokacin iri ɗaya ne da na yanzu? Don Allah. Yanzu a wancan lokacin ina ce akwai mutane, akwai matasa, akwai komi. Za ka zo ka wani abu na addini ka ga mutane irin yadda yanzu kuke gabana a wancan lokacin? Sannan lokacin akwai wani malami a wancan lokacin da zai zauna ya karanta hadisi, ya karanta aya, ka samu mutane a nitse suna haka a cikin Najeriya. Abinda Najeriya ta sani a wancan lokacin shine aikin malami shine ya yanka ragon suna, sannan ya je addu'an suna, sannan ya kima rauni a zuwa bashi goro, sannan in ya samu akwai wane ne a kai shi umra. Iya aikin malami kenan. A yanzu ne da aka zo zuwan sunna shine aka gane ashe aikin malami ya wuce wannan. Aikin malami shine tarbiyyar al'umma. Amma a da kowa ya sani aikin malami in na zaure ne shine ka je ka same shi, sai kai ne in ka kai kanka ko ka kai almajiri a karanta maka, a yi addu'a a tashi, shikenan iya aikin malami. Amma malami ba a san shi da wa'azi ba, wa'azi irin na shiryar da mutane akan haka a gaya masa manzan Allah sallallahu alaihi, babu wannan. Sannan ko a wancan lokacin ma masu damuwa da harkar addini su ne tsofi in mutum ya aje gemu, amma matasa ko sallah ba sa yi. Akwai dattijai da yawa da yanzu duk muka ba su jingan sallah, mutum ya ce akwai sallah ta shekara kaza a kansa, in ce je kai taramawa. To baka sashi wannan ba, bai za ka sashi? In ka bar shi yana zaune ba abin da zai ka ce je tarama sallah. To matasa in suka gani zai ga musu ya ce sallar da nake tarama, to matasan yanzu ba za su yi irin wancan ba, don ya san daga baya shi za a ce masa ya rama, ko ba za a karɓa ba, je kai ta yi. Amma a yanzu matasa tsakani da Allah suna wannan? Yanzu ba kauye a unguwa ne a ce ma baya sallah, wallahi kafin ka samu mutumin da baya sallah a cikin unguwa, wallahi ƙirga su ake ɗaiɗai da ɗaiɗai. Amma a da wanda za a ce na sallah biyar, wallahi sai ka ƙirga su. Duk da tije sun san wannan, ba ci gaba ba ne. Sannan yanzu waye wanda kuke da ita akan addini da wannan al'amarin da ya taso har ya dame ku? A da an ga muku ba a cin mutuncin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a wani lokacin ba shi ne da mutane ba a ma maganarsa. Amma a yanzu da yake akwai addinin ya tsuma ku kun damu, shi yasa wannan abun ya damu dukkan musulmi, har kuka taru kuna jin daɗi ana magana akan al'amarin. Don haka da haka da haka da haka, wallahi tallahi za ku ga lokacin da Allah zai kai mu yanda musulunci zai zama yana da kalma guda ɗaya. Kafa daula ta musulunci ba aikin mutane ba ne, aikin Allah ne. Aikin mutane shine kafa daular musulunci a zuciyarsu. Saboda Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu qu wa ahlikum, ku anfusakum, kayi wa kanka kayi wa iyalanka, amma na ƙasa ba za ka iya ba. Shi yasa malamai suka ce aqimu daulatal Islami fi qulubikum tuqam lakum fi ardikum. Ku kafa daular musulunci a zukatanku, Allah kuma zai kafa muku a ƙasar ku. In muka ci gaba da yin wannan, yanzu ka dubi yanayin percentage na wayewar addini a yanzu in ka kwatanta shi da shekara 20 baya. In muka ƙara shekara 20 masu zuwa, tsakani da Allah, yanzu da ba ko wani zai addini ma sai dai 'ya'yan talakawa, amma 'ya'yan manya ba abin da ya dame su da sallah, dai su sha giya su yi wane ne, haka ne ko ba haka ba ne? Amma a yanzu Manya-manyan mutane zaga suna rige-rige da ku wajen kai 'ya'yansu Islamiyya, wajen kai 'ya'yansu karatu, wajen haddace Alkur'ani. Babu wani class ɗin mutane da yanzu baya da 'ya'ya mahaddatan Qur'ani a irin gidajensa. To a nan gaba in aka je shekara 20 masu zuwa, daga cikin irinmu ne ai Allah zai zaɓi shugaban. Don haka zaka samu hafizin Qur'ani ya zama shugaba kuma bai muku aiki da Qur'ani ba. Da yawa daga cikin waɗannan mutanen fa yanzu addini bai dame su ba, saboda ni ko MSS ma bai taɓa yi ba, ba ruwansa da addini. Da yanzu ka samu mutumin da ya yi makarantar Islamiyya irin na Erdogan, bai ma ya haddace wani abu na Alkur'ani, in ya zai zama shugaban Najeriya, dan Allah sai ya yi irin na yanzu? Thumma la yakunu amsalahum. Saboda haka babban hanyar da za a yi shine mu ci gaba da wannan karantarwa a cikin nutsuwa. Wallahi Allah zai mana da kansa, kuma ya zama duk duniya abun ya zaga, kuma ba tare da fada ba, ba tare da hayaniya ba, a cikin nutsuwa. Saboda karantarwa ta hujja ba ta buƙatar fada, ba ta buƙatar hayaniya. Kuma wannan shine tarbiyyar da Ahlus Sunna suka ba mu tun da awar Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ya taɓa fada da mutum ɗaya? Ya taɓa ce a je a kona gidan wani? Ya taɓa ce a yi zanga-zanga? Bai taɓa ba, ko bai taɓa zagin kowa ba. Amma a haka yanzu don Allah in ka ce Malam Abubakar Gumi tun yana da almajiri ɗaya, biyu, uku, huɗu, yanzu za ka ƙirga almajiran Malam Abubakar Gumi ne in millions. Yanzu Malam Abubakar Gumi ya kyankyasa ya kyankyasa jikoki har tattaɓa kunne. To a nan gaba wallahi al'amarin zai baku mamaki in Allah ya yarda. Wala yutimmanna Allahu hadha al'amr, sai Allah ya cika wannan al'amarin ko kaki ko kaso. Kuma lokacin canji in ya zo cikin sauƙi ne zaka ga Allah ya kawo shi. Mu dai mu yi namu, mu kyautata tsakaninmu da Ubangiji, mu kyautata wa kanmu wajen neman ilimin addini, mu karantar da 'ya'yanmu da matanmu. Wallahi za mu ga cikin sauƙi Allah zai kawo canji. Canji baya zuwa ta hanyar hayaniya da yaƙi. Annabi sallallahu alaihi ya kafa Madina bai yaƙi ba, har kawai Allah ya tabbatar masa, shikenan kuma Allah ya tabbatar. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yayi yaki ne saboda udhina lil ladina yuqataluna, an yaƙe shi ne sai Allah ya ce na yadda karama. Da ramawar ma an ce kar ya rama. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru. Za a zage ku, za a yaƙe ku, Allah ya ce ku yi haƙuri. Daga ba sai Allah ya ce in an muku na yadda ku rama. Fa in qatalukum faqatuluhum, in sun yaƙe ku ku yaƙe su. Shikenan. Don haka mu ma a haka za mu jira, wallahi Allah zai mana. To ina gani ya isa ko?
Ai malam, jazakumullahu khairan.
Allah Ubangiji ya karɓa mana abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya fe mana, Allah ya haɗa kanmu akan musulunci da sunna. Allah Ubangiji ya ƙara albarka a auren abokina Ismail Salisu Abdullahi. Mu muna cikin magana sai na ga babanmu ya shigo, Alhaji Salisu Abdullahi Funtuwa. Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka tsawon kwana mai amfani, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarka, Allah ya taimake ka, Allah ya kawo kyakkyawan ƙarshe. Rayuwar da aka yi akan sunna, Allah Ubangiji ya sa a ga amfanin ta duniya da lahira. Allah ya albarkaci zuriya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.